بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا، إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم، إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا، بل هم في شك من ذكري، بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟ أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟ أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
نعم.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة، أولئك الأحزاب.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Juma'a, daren Asabar, 14 da watan Ramadan, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 15 da watan huɗu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagoranci.
Zama na 13 a wannan masallacin mai tarin albarka na Uldu a filin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan daren. Yau za mu tashi sabuwar sura ko? Jiya mun kai ƙarshen Suratu Safat, kusan darasi guda bakwai muka yi a cikin wannan sura. To Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da ke ciki, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta na hukunce-hukunce, ya ba mu ikon wa'aztuwa da irin abin da aka karantar da mu na wa'azi. Yau za mu tashi farkon Suratu Sad, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Ubangi subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura mai girman gaske da waton harafi na swadun. Malaman tafsiri suka ce wannan sura sura ce makiyya, ta sabka kafin hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma ta da ayoyi guda 88. A gun wasu malumai suka ce guda 86, irin maluman waton abun da ya shahi Basra da ƙasar Sham da kuma maluman Hijaz. A gun abun da ya shafi sabka, wannan sura ita ce sura ta 80, ta 38 a jerin sabkar surorin da aka saukaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta sauka bayan Suratul Qamar, bayan Suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kafin Suratul A'raf. Ta sauka sai Allah ya sauka da Suratul A'raf. Wannan sura babban abu da take karantar da mu, kamar dai sauran surorin da suka zo kafin hijira, suna karantar da tauhidi, a mai da hankali akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura ne waton dan jan hankali da kuma bugawa kafiran Maka misali, domin Allah ya daidaita musu hankali su gane inda duniya ta sawa gaba, sannan kuma su san cewa ba su ba ne na farko kuma ba su ba ne na ƙarshe. Kafin su an yi wasu al'umma da suka zo, kuma bayan su ma za a yi wata al'umma ko. Sannan kuma Allah ya ƙara maimaito mana labarin wasu daga cikin annabawan Allah kamar dai Safat da makaranta. Daga cikin annabawan da Allah ya ba da labari a wannan sura akwai annabin Allah Annabi Dawud, da kuma ɗanɗansa Annabi Sulaiman, da kuma annabin Allah Annabi Ayyub, da kuma annabin Allah Annabi Ishaq da Yaqub da ma Ismail da Zalkifil. Wannan sura cikin abun da har yau take karantar da mu, tana ƙara nuna muna girman iko da kuma cikar mulkin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ikon Allah akan dukkanin halittunsa baki ɗaya. Sai Allah ya rufe ƙarshen wannan sura da bayani akan irin mission, aikin da Allah ya baiwa manzon Allah da shi. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da kalmar sad. Malaman tafsiri suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Ubangiji shine mafi sani, shi ɗaya ya san abin da yake nihi da wannan harafin. Har ya ɗau wannan harafi yana nuna maka cewa duk yadda ka kai da ilimi a ɓangaren addini ne, a ɓangaren rayuwa ne, a kowane ɓangare na rayuwa, in ka ƙware a karatu to sai an waye gari akwai abin da baka san da ma'anarsa ba. Wannan duk duniya kowa ya shaida wannan. Garaji a gareji wa za a kai wa shafu gyaran mota ta gagare su ɗaya daga cikin yaran da ya koya ma aiki ya gyara ta. Magini ya kasa gyara abin da shi ne ya yi da hannunsa, amma cikin leburorinsa wani sai ya abin da shi ya fi ƙwarewa. To haka sunnar Allah take a rayuwa, don Allah ya nuna maka kai malami da kake karatu tun daga kan shugaban halitta Annabi Muhammad, shine uban malamai ko, to akwai abun da shi kansa bai sani ba. To sai Allah ya ce sad, Allah ɗaya ya san abun da yake nihi da wannan. Allah ya ce wal qur'ani dhikr, ina rantsuwa da alqur'ani. Ubangiji mun karanta cewa yana da damar ya rantse da duk abun da shi Allah yake so. Allah yana da dama ta ya rantse da duk abun da Allah yake so.
In Allah ya ga dama sai Allah ya rantse da wata, in Allah ya ga dama sai ya rantse da rana, idan Allah ya rantse ya ga dama kuma sai ya rantse da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuma Allah ya ga dama sai ya rantse da karan kansa. Amma ni da kai dan uwa mai albarka, idan za mu yi rantsuwa to ya zan dole mu bi ka'ida ta addini mu rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. Kad ka kuskura ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, kuma ka shaida mu da yawan rantsuwa. Ba ko ina ba ne ake yawan rantsuwa, domin rantsuwa ba idan mutum ya yi ta to akwai kafara da zai hidda a kai in abun bai yi ba, ko ya ciyar da miskini 10 ko kuma ya azumin kwana 3. Kaga wani ana bai shi azumi kwana 3 sun fi a kilga. Kuma idan aka ce ciyarwa, har yanzu mutane ba su fahimci me ake da ciyarwa ba. Idan aka ce ciyarwa, to ana da buƙatar abun da za ka ciyar da wanda Allah ya ɗora maka ciyar da shi, shine kawai zai wanke 10 ne ya sanya 5. Ina fata mun fahimta. Zai wanke 10 ya sanya 5, ko kuma ka yi azumin kwana guda 3. To rantsuwa babban al'amari ne mai girma. Shirka ne mutum ya rantse da wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shirka ne ka rantse da wani wanda ba Allah ba. Amma shi Allah yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga dama a rayuwa. Kuma duk abin da kaga Allah ya rantse a kansa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala, malamin sai Ibn Taymiyyah ya wannan zancen, haka wato Sheikhul Islam Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala ya ƙara jaddada wannan zancen cewa duk abin da kaga Allah ya rantse da shi to abu ne mai girma. Allah baya rantsuwa akan wasa. Allah baya rantsuwa akan ƙaramin abu. Idan kaga Allah ya rantse akan abu, to abu ne da ake son kai iltifatun nazar zuwa gare sa, ka mai da hankalinka, akwai wani sirri a cikin wannan al'amarin. To Allah ya ce wal qur'ani dhikr, ina rantsuwa da alqur'ani wanda dhikr. Malum suka ce dhikr su masa fassara guda biyu. Wasu suka ce dhikr wanda ke da kwai waton yake tunatarwa, yake wa'azantarwa, yake ɗora mutane zuwa ga abin da yake alkhairin su duniya da alkiyama. Wasu suka ce a'a, wal qur'ani dhikr da Allah ya faɗa, ubangi subhanahu wata'ala yana nihin ay wal qur'an wato dhisharfi wal ikram, ma'abuci girma da daraja. Wannan galiban shine fassara da malamai suka fassara wannan. Shi alqur'ani wato ɗaukaka ce a rayuwa, kamar da Allah ke cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Haƙiƙan musu Allah mun sabkar da littafi wanda akwai ɗaukakar ku a ciki. Dhikrukum nan bi ma'ana sharfukum, ɗaukaka ake ne. To shine Allah ce wal qur'ani dhikr. Allah ce ina rantsuwa da alqur'ani ma'abuci ɗaukaka. Jama'a, alqur'ani ya ɗauko bai ɗauka ba? A duk duniya akwai inda ba a karanta qur'ani. Kada kai mamaki idan aka ce maka yau musulmin da ke cikin Amerika sun fi ku hadda alkur'ani wallahi. Kada kai mamaki idan aka ce maka yau a France yadda ake karanta ƙur'ani ba a karanta shi a wurarenmu. Allah duk inda ka sani lungu da sako ƙur'ani nan babu inda bai shiga ba. Shi ƙur'ani shine abin da kowace aƙida, kowace mazhaba ta yarda da shi. ‘Yan izala sun yarda ƙur'ani, ‘yan ɗariƙa haka, ‘yan shi'a haka, ko duk wata aƙida dole sai ta dawo da alƙur'ani na ko daga ɗaukaka ce shi alƙur'ani baki ɗaya. To Allah ya ce wal ƙur'ani dhikr. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙur'ani wanda yake ma'abuci ɗaukaka, wanda watan akwai ɗaukaka a ciki. Sannan kuma shi ƙur'anin daraja ce, ɗaukaka ce. Haka duk wanda ya riƙe ƙur'anin to shi ma zai ɗaukaka a rayuwa. Duk wanda Allah ya ba alƙur'ani to ba ƙasƙantacce ba ne a cikin al'umma. Kai bari ma guji, ba wanda Allah yake ba alƙur'ani sai wanda Allah yake so da alkhairi. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum, wanda ya fi ku alkhairi a cikin ku, wanda ya fi kowa daraja da kima, man ta'allama alqur'an, wanda ya koyi alqur'ani kuma ya karantar da shi. Ashe kaga malamai ban ƙananan mutane ba ne. Duk wanda Allah ya ba Qur'ani to Allah ya daga darajar shi a rayuwa. Shi yasa Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda ya ce radina qismatul jabbar fina, radina qismatul jabbar fina, lana al-ilmu, ya ce walil a'da'i malun. Yace mun yarda da kason da Allah ya raba ya baiwa kowa, mu da Allah ya tashi ba mu sai Allah ya ba mu alqur'ani, ya ba mu ilimi, amma makiya sai Allah ya ba su kuɗi. To in Allah ya baka Qur'ani, Allah ya darajanta ka babban daraja a rayuwa. A wayi gari a ce ka haddace wannan alƙur'ani, wallahi ko an so ko ba a so ba dole sai an kimanta ka a rayuwa.
Mutanen da suke tada kai sun so ko ba su so ba, domin Alƙur'ani abu ne mai daraja, kuma Allah ya yi alkawalin ka ba da kariya wa Ƙur'ani, to haka wanda suke karatun Ƙur'ani ma Allah zai ba su kariya. Shi za ka ga duk duniya ya ga ce wannan mahadacin Alƙur'ani to mutum ne mai kima a cikin al'umma. Kuma wallahi barkuci da yawa daga cikin mutane suna cin albarkacin makaranta Alƙur'ani ba sani ba. Wanda kaga Allah ya ka kwanciyar hankali a wani wuri, dalilin makaranta Alƙur'ani ne. Domin muddin akwai Alƙur'ani to akwai kwanciyar hankali a wurin. Jama'a mun fahimta? Taka Alƙur'ani ɗaukaka ce. In Allah ya baka Ƙur'anin to kuma ya datar da kai. To nan duniya kenan ko? Idan aka je alƙiyama, jama'a ka zo ka ga abin mamaki. Shugaban halitta Annabi Muhammad cewa za a ce wa makaranti Alƙur'ani wanda ya zamanto bai da komi a duniya sai karatun Alƙur'ani, idan aka sanya shi aljanna, to ita aljanna darajat, mataki mataki ce. Tsakanin mi'atu daraja, hawa 100 ce a aljanna. Tsakanin hawa na ɗaya da hawa na biyu kamar tsakanin duniya zuwa ƙasa ne zuwa sama. Jama'a mun fahimta? To wanda yake makarancin Alƙur'ani, idan aka je alƙiyama Allah zai ce masa iqra waratti warta kama kunta turattilhu fid dunya. A ce wani karanta arama rera Qur'ani, rera shi irin yadda kake rera Alƙur'ani a duniya, kuma kana rerawa kana ƙara girman matsayi a cikin aljanna. Sai Allah ya ce kai bari mu maka albishir, ƙarshen matsayinka aljanna iya ƙarshen tilawa kenan wallahi, iya ƙarshen tilawaka, iya ƙarshen inda Allah zai kai ka a aljanna. Allah ya datar da mu. To wannan kai kenan ko? To uwayenka su da suka yi ƙoƙari karanta Alƙur'ani su ma za su samu daraja. Annabin Allah cewa yayi, wato makaranta Alƙur'ani, duk uban da ya dage ɗansa ya haddace Alƙur'ani mai girma ya yi aiki da shi, idan aka je alƙiyama Allah zai sanya taron ƙiyama tun daga Annabi Adam har zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad, kowa yana nan, za a kamba masu a darajar tasu, wato za a ba su attestation gaban kowa, gaban duniya gaba ɗaya. Allah zai karrama su, ya sa a ɗaura musu watan rawani na sarauta dalilin ɗiyansu su haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma duk wanda ke karatun Alƙur'ani idan ya je ƙiyama, kana ganin su o'o suna wahala, 'yan ƙwallo da 'yan kokowa suna ta buguwa gaban Allah, to kai Ƙur'anin zai zo ya kamo hannunka ya ce Allah wannan nama ne, bar mu da shi aljanna. Allah ce ku ja shi ku kai shi aljannan, ta wace kai ma na wani, ku ja shi ku kai shi aljanna. A lokacin da su a wacan suna ta fama, lokacin da wanda kake sifarce a duniya shi kai ne yana neman ceto, baka amfana mai komi, bai amfana maka da komi. Gwara ka aje ƙwallon da kokowar da duk wani shadidi ta kai zo ka riƙe Alƙur'ani ya cece ka gaban Allah wallahi. Allah ka sanya Alƙur'ani ya cece mu. Allah ka sanya Alƙur'ani ya cece mu. Shi da Allah ce wal qur'ani dhikr, ina rantsuwa da Alƙur'ani ma'abuci girma da ɗaukaka. Sai Allah ya ce
بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Allah ya ce balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Allah ya ce bal, bari dai kai dai da kai ake mai saurare. Allah ya ce balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Sane da al'amarin yake, wa'in suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala fi izza, suna cikin watan abin da ya shahi girman kai, shine izza, suna cikin girman kai wa shiqaq da kuma jayayya. Allah ce kaga kafurai waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba su yarda ba akwai haɗuwa gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ce fi izzatin, suna cikin wani irin mummunan girman kai, wa shiqaq kuma ga jayayya game da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah yake cewa kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina masa hina manas. Allah ce kam, wai nawa ne? Allah ya so nuna maka cewa abun na da yawa. Allah ce kam ahlakna min qablihim, nawa muka halakar kafin su wa'annan kafuran da suke yi tsaurin kai a garin Makka. Allah ce ai da yawa an yi al'ummomi da suka gabata, Allah ya ce mun halakar da su. Ahlakana min qablihim min qarnin, Allah ce an yi wasu alƙarin, ana nihin jama'a, al'ummam. Allah ce an yi wasu al'ummomi da suka gabata kafin mutanen Makka, wanda Allah ya ce a halakana musu, Allah mun halakar da su. Jama'a ba halakar da su ba? An yi al'umma daban-daban kafin mutanen Makka.
Doki misalin irin mutanen Annabi Salih, doki misalin irin mutanen Annabi Musa, doki misalin irin mutanen Annabi Isa, doki misalin irin mutanen Annabi Nuh, doki misalin irin mutanen Annabi, waton Annabi Lut. Duka wa'annan an yi su ko? Wallahi ba istuwar bace. Wannan ba istuwar bace haka kadai, a'a, abu ne wanda a zahiri ya faru, abun ya kasance a duniya, Allah ya maimaita labarinsa a Qur'ani. To shine Allah ya ce wa'annan duka mutanen, Allah ce sun kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlakna min qablihim min qarnin, musu Allah mun halakar da su, mun halakar da su. Wato Imam Abu Sa'ud alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan ayar bayani ce, jan hankali ne da mutanen Makka don su gano cewa idan suka yi irin abun da mutanen can suka yi, to Allah yana da damar ya halakar da su. Jama'a mun fahimta? Shi da Allah ce fanadaw wala tahina manas, sai ga wa'ancan al'ummomin suna kira, suna neman agaji, shi ne fanadau, suna neman gudunmuwa da agaji, suna neman taimuwa nashi a rayuwa. Allah ce wala tahina manas, a kuma wannan lokacin fa ba su da kiran da suke yi na a agiza musu, agizon bai da amfani, tubar bai da amfani. Ko da sun tuba, Allah ce ba za mu karɓi tubansu ba. Ko da sun nemi agaji, Allah ce ba za mu agaza musu ba. Ko da ko sun nemi a ka musu gudunmuwa, Allah ce duk duniya ba a yi shi kuma ba za a taɓa yi ba wanda zai ka musu gudunmuwa. Jama'a mun fahimta? Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuban ɗan Annabi Adam matuƙar rayuwarsa ba ta kada makoshi ba. Duk lokacin da ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala a irin duk saɓon Allah da kake yi, wallahi ɗan uwa mai albarka, Allah yana shirye, yana shirye kuma yana maraba da kai akan ya karɓi tubanka. Amma idan ka yi kuskura, sai rar da ka yi ido huɗu da mala'ikan mutuwa ka ce wa Allah ka tuba, to wallahi tuban bayi da amfani. Shine Allah ce fanadau wala tahina manas, suka nemi agaji, suka nemi gudunmuwa, suna son su tuba ko sun ma tuban. Allah ce wala tahina manas, tuban bai da amfani, gudunmuwar ba wanda zai iya ba su. Shi yasa ka tuba Allah subhanahu wataala tun kafin mutuwa bata zo maka ba. Jama'a mun fahimta? Kowannen mu ya dinga tuba wa zunubin da yake wa rabbani kafin mutuwarsa ta zo maka. Amma idan mutuwa ta zo, in ka tuba daga nan hanya mai, wallahi Allah bai karɓa tubanka. Da ana karɓar tuba mutum idan mutuwa ta zo, da sai mace tuni Fir'auna ya canka, ya jefa kuma ya canke, dan da tuni ya shiga aljanna. Dan wallahi kafin ya shiga mutu, kafin Fir'auna ya mutu, sai da ya shirya mu duk duniya cewa ya musulunta. Ba haka ba ne? Alqur'ani Allah ya mana bayani. Lokacin da ya gani tso ya zo masa, ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, ya ce wa ana minal muslimin. Ya ce kan yanzu kam na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ili. Ya ce duniya kowa ya shaida, Allah ka shaida, mala'iku su shaida, ni kam Fir'auna ya ce na musulunta. Allah ya ce al'ana wa qad asaita min qabl, yanzu Fir'auna zaka musulunta duk bayan an yi maka wa'azi, an ta cewa ka tuba, an so ka da alkhairi, ka kiya bayan ka yi sabo. Allah ce ina falyawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Musu Allah yau za mu tsiratar da gangan jikinka, ka mutu mutuwar za ka yi ta, ƙarshen mulkin an zo ƙarshen sa, gwamnatin ka ko za mu rushe. Allah ce kuma abin da zai yi saura gangan jikin, Allah ce za mu tanada shi, za mu tseratar da shi, ba za mu bari ba kifaye su canya wannan jikin, don ya zamanto izina wa wanda zai zo baya a rayuwa, don ya zamanto aya da duk wanda zai tsageranci, duk iya tsagerancin mutum a rayuwa, duk irin iskancin mutum da tambaɗarka a rayuwa, wallahi ba za ka yi Fir'auna ba. Ko akwai? Duk iya da mutum zai zama tsagera, a ce wani tsagera ne, ko a ce shaidani ne ko kaza ne, to ba zai kai Fir'auna ba. Domin Fir'auna har da iddiayin ilahin taka yayi, abin da shaidan ma bai wannan ba. Cikin iskancin da wannan Fir'auna yayi, akwai abin da shaidan ma bai yi ba. Dan shi kiri da muzu ya fito ya ce wa banu Isra'ila shi wa Ubangiji ne. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban taba sanin akwai wani Ubangiji banci ni ba, ban taba sanin akwai wani Allah bayana ba. Ya ce ni ne Allah, ana rabbukumul a'la. Ya ce ma in akwai, in ma kuna kwanto akwai wani, ko kuna tunanin akwai wani Allah, ya ce to ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka a rayuwa. Amma da ya zo mutuwa jama'a sai da ya ba da ci.
Wallahi da ya ganta iri da muzu sai da ya ba da ci, dole ya sallama ma Allah subhanahu wataala. To Allah ya dace da mu. Shi da Allah ce fanadau wala tahina manas, sai suka kira suna neman agaji. Allah ya ce ka wala tahina manas. Allah ya ce ina al'amarin ya rige ya ƙure, dan watan ruwa sun ƙare wa ɗan kada bai da wanka ba, mutuwar ta zo kuma azabar ta zo. Allah ce ba za mu jinkirta ba sai an yi ta, kuma tuban nasu Allah ce ba mu buƙata. Sai Allah ya ce
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhu. Allah ya ce wa ajibu, sai suke mamaki su mutanen Makka, Quraishawa ko. Allah ya ce wa ajibu, suna mamaki an ja'ahum munzirun minhu, wai dan dai mai gargaɗi ya zo daga cikinsu, cikin familin kinsu, cikin al'ummarsu. Abin yana ba su mamaki. Shi ne Allah ce a kana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum an anzirin nasa wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna in hadha lasahirun mubin. Allah ce a kana linnasi ajaban, yanzu har abun mamaki ne wa mutane, an auhaina ila rajulin minhum, da musu da Allah mun yi wahayi zuwa ga wani namiji daga cikinsu, shine Annabi Muhammad. Namiji shi annabi fa mutum ne. Kasan akwai wasu aƙidu ana karantar da mutane annabi ba mutum ba ne. To manzo Allah mutum ne. Ai babbar kamala a rayuwa a ce kai dan annabi Adam ne ko mutum ne. To Allah ce shin abin akwai mamaki a ciki dan dai musu Allah mun bai wa ɗaya daga cikin su wato annabta, mun yi masa wahayi, mun ce anzirin nasa, kai mutane gargaɗi, wa bashirin ladina amanu, wa'inda suka yi imani kuma kai musu bushara. To shine Allah ya ce waton wa ajibu an ja'ahum munzir, sai suka yi mamaki ta yaya za a yi a ce Allah subhanahu wataala ya turo wani wanda ba kuɗi gare shi ba, sannan kuma maraya, shi maraye ne, ba uwa ba uba, bai da kodala kuma bai da mulki. To in ma turuwa za a yi ga manyan-manyan masu kuɗi attajiran da kowa ya san su, sannan kuma ga masu mulkin da kowa ya san su, mi zai hana a ɗauko cikinsu a turo, sai a ɗauko marayi a turo? To al'amarin ai ba su ba ke yi ko Allah ne ke yi. To shine Allah yake cewa wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, sai kafiri suka ce hadha, wannan suna nihin wa Annabi Muhammad, suka ce sahirun, ya ƙware, ƙwararre ne a wajen sihiri, ba ƙaramin ɗan tsibbo ba ne. Wai annabi ake faɗa ma wannan, wai annabi sai cewa sahir ba ƙaramin ɗan sihiri ba ne, sannan kuma kazzab, gungurmin maƙaryaci ne. Wannan ba a ci mutuncin annabi ba dan Allah, a danganta shi da abun da yake shirka da kafirci, sannan kuma a danganta wanda yake as-sadiqul masduq, wanda manzon Allah bai taɓa faɗin ƙarya ba a rayuwa, annabi bai taɓa yin ƙarya ba. Ba gashi ba lokacin da ya tara mutanensa da Allah ce wa anzir ashiratakal aqrabi, ya tara al'ummarsa baki ɗaya, ya ce musu shin idan ne muku magana kun gaskata ni? Suka ce ma jarrabna alayka min kadhibin, tun da kake Muhammad ba mu taɓa jin kai ƙarya ba, tun kana yarinta irin wannan abu na yara har girman ka ba wanda ya taɓa sanin ka da ƙarya, kuma wani aiki na asha a ce kayi ballantana ka tuba, manzo Allah bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Kariya ta gidan gaba Allah ya bai wa manzon Allah, Allah ya bashi kariya. Shi tun yana ƙaramin yaro, manzon Allah tun yana ƙarami aka masa tiyata. Akwai wata tsoka a zuciyar mutum da take sanya waton wata take son mutum gilli da sauran ababe. Yana cikin Banu Sa'ad, Allah ya turo mala'ika guda biyu cikin fararen kaya a siffar mutane, suka iske annabi na wasa a cikin yara yana ƙarami, suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kwantar da shi, suka tsaga ƙirjinsa, suka fiddo zuciyarsa, suka sanya cikin wasu ruwa da suka zo da shi, suka wanke wannan zuciyar, suka ce wata tsoka, suka ce hadha hadhu shaytani minka, wannan shine farban shaytan a wajenka. Suka cire ta suka yar, aka mai da zuciyar annabi, suka ɗinke zuciyar suka koma wasu likitocin farko ko shi kuma aka yi tiyatar babu jini, babu jini, ba abin da ya sauka na jini a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aka tsaga kirjinsa, aka fido zuciya, aka wanke da ruwa da suka zo aljanna suka koma, kuma ba abin da ya faru a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu jini ko dai. Ka ga yanin wani dokta ya sai wa mutum tiyata jini bai hita ba, akwai shi? Allura nan ta banza in aka yi maka sai jini ya hito, wallahi na a tsaga mutu. To kaga Allah ya ba shi kariya, shi yasa duk wani irin a'malul jahiliya Allah ya kare shi. Manzo Allah bai taba irin wannan duk abin da ake na yarinta ba, irin abin da ake kasan in aka taso ana kurciya, to akwai wasu ababen da idan ka tuna a da su cewa a kurciyar ka kun yi wannan abun, sai ka dawo kana ba kanka dariya. Ba ka wani kowannen mai dibi kurciya ta irin abun da ka san kayi kana yaro, to yanzu idan aka ce kai wani abu ko kuɗi aka baka ba za ka iya yi ba, wallahi ba za ka iya yi ba, za ka iya yi ba. To shi irin wannan ababen ma bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son shugaban halitta. Shi ne Allah ya ce qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, suka ce wannan dan sihiri ne, sannan kuma ya ƙware, kadhab siga mubalaga, maƙaryaci ne na gidan gaba. Sai Allah ya ce
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Allah ya ce aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu shi annabi zai sanya abun bauta, ubangijin da ake bauta ya zamanto Ubangiji ɗaya. A ce duk tarin mutanen da suke yawa, ga wasu a Sham, ga wasu a Dimash, ga wasu a Madina, ga wasu a kaza, ga wasu a kaza, a ce kuma dukkanin wa'annan mutanen Allah ɗaya zai jeran su. Su abin suke tunani kenan, duka wa'annan mutanen a ce Allah kaɗai zai jeran su, kuma dukkaninsu Allah ɗaya za su bautawa, shi Allah zai iya kula da su, sannan kuma su kuma za su iya bauta masa shi kaɗaya. Jama'a mun fahimta, a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu annabi zai sanya abun bauta ya zamanto abun bauta guda kadai. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, ka wannan wallahi abin mamaki ne. Domin su Larabawa gidan kowace family, kowane fami suna da gunkin da suke bautawa. Duk fami a gida akwai gunki na musamman da suke bautawa. Sannan kuma kowanne individual yana da gumkin da yake bautawa. Jama'a mun fahimta, kowa da nashi gumki, suna neman tabarrukata ga wa'annan gumakan. Sannan amma ɗakin Ka'aba lokacin gumaka ne kafin zawon musulunci. Da su suke ganin abin ya yawa, ya wa Allah yawa, saboda ba su san waye Allah ba. Kasan rashin sanin Allah shi ke sanya mutum ya dinga tunanin kamar Allah ba zai masa ba. Amma wallahi idan ka san Allah, to kana da yaƙinin cewa Allah zai ma komi a rayuwa. Ba abun da ya gagari Allah ya maka, sai in Allah bai ga dama ba. Wallahi wallahi ba abun da ya gagari Allah sai in Allah bai ga dama ba. Amma in ya ga daman yi maka, ba a tambayar shi kuma ba a sanin lokacin da zai yi maka, sai dai a ta mamaki, wato shi wane shi na yi kaza, ba nan ba ne ya fara ya zaka da yan kayan shi duk ba su kai jaka biyu ba, sai kuma a kilga yanzu man gaza kisa sun yi 100 wallahi. Kuma sai ya zama to duk wanda ya zo ya iske nan yana ba ku bashi, an yi ko ba a yi ba, an kare, Allah ya yi, kuma kun iya mera shi baya, ba za ku iya ba wallahi. Allah ya dacar da mu. Suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce wannan abun mamaki ne ƙwarai da gaske, akwai mamaki. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ambato, ya ce Qurayshawa suka taru, Qurayshawa suka yi mitin a ɗakin shawara, suka ce bari mu je wajen Abdul Muttalib da yake ammin annabi ne, annabi yana jin maganarsa, sannan kuma shi ya rene sa bayan rasuwar kakansa, to yana jin maganarsa kuma yana ji da shi, mu je mu yi masa magana don kada a ce sai bayan Abdulmutallib ya mutu mu ɗauki mataki akan Muhammad, a ga dambe da gata ne a rayuwa muka masa wannan. Suka ce wa Abdulmutallib, Muhammad yana zagin allolinmu, yana ci muna mutunci, yana gayin maganganu masu zafi akan mu da uwayenmu, cewa dukkaninmu muna akan bata, ka kira Muhammadu nan kai masa magana. Sai Abu Talib ya kira Abdulmuttalib, ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku maimaita abin da kuka faɗa. Suka ce kaje kaje yana zagin uwayenmu, kana zagin su, kana ci musu mutunci, ta haka ka daina. Annabi ce musu wallahi da za ku sanya rana a hannuna na dama, wata a hannuna na hagu, ba zan daina kiran ku akan ku bauta wa Allah shi kaɗai ba.
Suka taso, shi sai suka taso suka watsa riga, suna ci aj'al al-alihata ilahan wahida. Yanzu shi Muhammad ya maido abin bauta guda kawai, mu tsaya akan Allah guda kadai. Ce inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Sai Allah ya ce
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Allah ya ce wantalaqal mala'u, sai ga wa'annan jagororin Qurayshawa manya-manya a cikin garin Makka, Allah ya ce sun tafi suka juya baya. Bayan sun zo wajen ammin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce animshu wasbiru ala alihatikum. Animshu ai istamirru, ku ci gaba, ku dage akan bautar allolinku, wasbiru kuma ku haƙura, ku jure akan yadda kuke bauta wa allolinku. Suka ce inna hadha la shay'un yurad, wannan dai abu ne wanda Muhammadu ya kirkira, yake son ya zamanto jagora, yake son kowa ya san shi a rayuwa. Allah ya kare mu. Kaga yadda suka yi mu manzon Allah fassara, suka ce kai kowa ya tashi ya watse, allolin da ku riƙe ku ta bauta musu, ku riƙe allolin ku ku bauta musu, kuma ku yi haƙuri. Yanzu dan Allah kafirai sun yi haƙuri akan bautar gumaka, ka kasa haƙuri akan bautar Allah, ka kasa ba Allah wata ɗaya baka kalli haramun ba. Ka san akwai wani fa wai duk da wannan watan da ake ciki mai tarin albarka, wallahi har yanzu bai haƙura da kallon ƙwallo ba. Zai ya yarda ya yi ratekin sallar tarawihi, ya yarda ya rabu da karatun alƙur'ani mai girma, ya zo ya ba da minti 80 hadda wasu me ake ƙara, me mutunci a ƙara, an yi prolongation ko wace ce, duka wai ya yarda ya zauna ya ɓata lokacinsa. Amma billahi ladi duk da liman ya ja doguwar sura aka yi rabin shahi shahi, ranar ya kama gunguni shi na ɓata rai ne kenan. Allah ya sauwaƙe, Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu. Mutum wanda zai iya ɓata lokaci a sati, baka san irin kalar shirin da yake kalla ba. A sati ya kalli Izzar Su, ya kalli Labari Na, ya kalli Gidan Badamasi, ya kalli Shu'uma, ya kalli shi ma zan shu'umi ai. Wannan shu'umci ne ai, Allah ya sauwaƙe. Duka kuma kowane shiri fa awa ɗaya ake yi, kowane shiri awa ɗaya, kowane shiri awa ɗaya. Duk ya haƙu, ya yarda ya kalle su, amma bai iya bai wa Allah minti awa ɗai don ibada. Kai wannan kasa an lalace wallahi. Allah ya ka gyara a cikin al'ummar mu. Suka ce wasbiru ala alihatikum, ku haƙura akan allolinku, ku ci gaba da bauta musu. Suka ce inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne dai da Muhammadu ya kirkira ya tsara shi don ya samu shugabanci da mulki da kuma ɗauka cikin al'umma. Sai Allah ya ce
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Allah ya ce ma sami'na bi hadha, sai suka ce mu ba mu taɓa jin wannan abun ba fi millatil akhirah, a cikin al'ummar ta gabata ba mu taɓa jin an ce wai Allah guda ne ba. Domin ka san wannan Kirista kafin a zo suna iddi'ain cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ma, har ma akwai wasu aƙidu cikin Kiristanci suna cewa Allah uku ne. Suka ce Maryam Allah ce, Maryam Allah ce. Suka ce, aka ce dalili, suka ce ko ya za a yi mutum mace ta aihu babu namiji ba a kwanta da ita ba? Suka ce a ina ita ma Allah ce, ta kai Allah, ta kai matsayin Allah. Kaza akwai wawanci. Suka ce Isa ma Allah ne. Me yasa? Suka ce ai yana mutum zai mutu ya tayar da shi, wannan aikin Allah ne. Sannan kuma zai ɗauki tsuntsu laka ya kwaba ya yi tsuntsu, wannan tsuntsun ya tashi yana fira. Suka ce wannan aikin Allah ne, kaga shi ma ya zan Allah. Mutum makaho zai zo ya shafe sai masa addu'a ya warke. Suka ce wannan aikin Allah ne, daga shi ma Allah ne. Suka ce kuma Allah ma Allah ne. Sai Allah ce kai dukkaninsu sun kafirci. To Kirista ma suka ce Uzairu ma dan Allah ne. A wannan Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Ka san Uzairu a Bakar akwai bayaninsa da Allah ya kawo. Shi gari ya biya ya ga garin kamar an tashi daga aiki, ya tashi daga aiki. Sai Allah ya turo mai mutuwa, aka sa masa kwana na shekara 100 ya kwanta, kuma sai Allah ya tadda shi. Suka ce to shi ma Allah ne. To shine suka ce su ba su taɓa jin an ce Allah ɗaya ne ba. Jama'a ko wani Ubangiji wanda ba Allah ba? Babu shi. Shine alkhaliqu, shi ya halicci saman nan, yayi ƙasa, yayi ka, ya duk wani abu da kake morewa a rayuwa.
Wallahi ya kamata kowa ya ji tsoron Allah, ya bauta wa Allah. Shi fa Allah ya ma komi a rayuwa, ya maka mahaifiya, ya maka mahaifi, ya yi ka karan kanka, ya yi kasuwancin da kake yi, ya maka mata in ka gaji ka je ta maka taushe, ya maka ƴaƴan da zaka dinga kalla ka ji farin ciki a rayuwa. Jama'a, ya maka ƙasa ka taka ka je duk inda kake buƙata, ya maka sama in ka gana maka hau jirgi ka keta sa, ka keta wannan samar. La ilaha illallah. Akwai abun da ya saura? Kuma sai Allah ya kero ko Allah ya sanya kuma ga 'ya'yan banki da zaka dinga kashawa. Ai Allah ya kare ma komi a rayuwa, sai ya sanya komi wannan rayuwar kuma abin mai tsada. Allah ya maka ruwa, ka dibi ruwa sun fi komi amfani a jikin mutum, kuma sun fi komi sauƙi a rayuwa. Yanzu ka dibi yadda isansi yake da tsada, ka dibi bidan ruwa, ka dibi bidan isansi, wanne ya amfani dan Allah? Wanne ne in babu mutum zai shiga cikin matsala? Ruwa ko? Amma ka dibi sai Allah ya sanya sun fi komi sauƙi. Sai ka zo da ƙadago a cika maka bido, amma je ka ba da ƙado a sa maka isansi, ba zai yiwu ba wallahi, impossible ko? Allah ya ka gyara cikin al'umma. Wanda duka wasu ababai ne wanda akwai wasu karatutuka a ciki. Allah ya datar da mu. To sai suka ce ma sami'na bi hadha fi millatil akhirah, fil millatil akhirah, ba mu taba jin wannan ba a cikin al'ummar ta gabata. Suka ce in hadha illa ikhtilaq, wannan dai abu ne wanda ya wato aka kirkiro, wannan abu ne wanda aka kaga, kage ne annabi kawai yayi. Sai Allah ya ce
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Allah ya ce a unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu shin Allah zai keɓance shi da sabkar masa da alƙur'ani min bainina, mu muna nan zaune haka kawai sagaga, sai kawai wani yaro ya taso marayi da baban shi ya mutu, mashi ta mutu, wanda ya taso a cikin wata rayuwa. Kasan maraici abu ne mai girman gaske. Wallahi baka gane uwaye na da daraja na da kima sai da kawai gari babu su gaba gare ka, musamman uwa. Uwa wallahi ba abin walakantarwa ba ce. Ka taso ka ga babu mahaifiyarka, na rantse maka da Allah wasu abun sai dai ka ga ana yi a gidan makota. Duk da ko yadda babanka yake kula da kai, wasu abun sai uwa da kanta wallahi. Ba ka ganewa sai in ka zo aure, kaga an ce komi sai an ce ka yi komi, duk da akwai yanna akwai komi sai ka yi, amma in akwai ta wasu abun kawai sai da ka ji an ce an wuce wurin kawai. Ba haka ba ne wallahi, ka ji an ce an wuce wurin. Allah ya ƙara wa rayuwar uwaye mu albarka. Shi yasa in Allah ya maka uwa a rayuwa, Allah ya maka gata ƙwarai da gaske. Wallahi ka dage wajen kyautata mata. Na sha faɗa ƙwarai da gaske, kullum wahala muke akan ƴan canan matan da ba sa godiya, muna barin uwayenmu. Allah kaga mutum zai dage ta cin kaji shi da mata ta yi, wallahi uwa ta kilishi ba ɗari ba ta samu ba. Morar da ita kafin matarka tafi buƙatar dacewa da ka ji da ta daɗi wallahi. Suka ce a unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu shin za a sabkar masa da alqur'ani abun karatu abun ambato a cikin alhali muna nan zaune? Allah ce balhum fi shakkin min zikiri. Ya annabin Allah, bar su suna cikin kwankwanto, suna cikin shakka game da ambatona, game da watan haɗuwa da ni. Ba kai ba ne ba su da kai ba, a'a ni nan ni ne ba su da ni ba. Ai idan ka ga mutum yana inkarin wani malami, to ba malami ba ne a abin da yake faɗa ne yake son ya kareta. To sai a laɓe da sabar a dan a jihin watan barewa. Suka ce a unzila alaihi dhikr min bainina bal hum fi shakkin min dhikri. Allah ce suna cikin kwankwanto tare da shakka game da ambatona, ma'ana game da jin tsoro na, ba su san ni waye ba wallahi, ba su san waye Allah ba. Irin wannan bayanin Allah ya maimaita. Allah ya ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce ina ma da Allah ya tashi saukar da annabtaka da manzanci an dibi gari guda biyu, Ta'if ko Makka, a sauka dibi mutane masu kima da daraja a cikinsu a ba su wannan annabtar. Sai Allah ya tambaya wai ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Annabi tambaya min su suke raba rahamar Ubangijinka? Suke rabawa? Allah ce ina nahnu qasamna ko nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce musu Allah mu ke raba watan abincin su a rayuwa.
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan. Allah ce sai muka daga sashen su akan sashi, sai kuma muka sanya wasu sashe su zamanto lebarori. Wallahi da Allah ya yi duniya kowa mai kuɗi, wallahi babu daɗi cikinta, wallahi ba ta babu daɗi. Tambayi kanka, idan dushkin gidanka ta cika, wa zai, kowa da kuɗi, wa zai kwashe maka ita? Eh, an kawo, idan an kawo maka kwantinoni, wa zai sauke maka su? Eh, kowa na da kuɗi, wa zai sauke maka su? Wa zai zo gina maka gida? Ai ba za a yi lebar kuma ba za a yi inda kuma ko? To sai Allah ya sanya hikima rabbani, akwai hikima mai girman gaske. Sai Allah ya yi wasu su ci ƙarƙashin wasu, wasu dinga ci ƙarƙashin wasu. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Da kuma ai kowa talaka ba za ta yi daɗi ba. Sai Allah ya sanya, kuma wallahi alkhairi ne Allah ya dinga sanya masu kuɗi cikin al'umma. To kuma su masu kuɗin akwai aiki da Allah ya jibga a kansu. Don wallahi talakawa nan su ne ku. Yau kayan suwa yake sai don Allah? Ba su ba ne ke sai. Yanzu ka gaya min, duk mai kuɗin da ke kawo shinkafa shi ke canye ta? Su ake cin shinkafa? Ba talaka ba ne. Akwai wanda bai ma damu da shinkafa kwata-kwata, ba abinci shi bace. Allah ya taimake mu. Sai Allah ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To Allah ya sada mu da rahamarsa. Allah ya ce balhum fi shakkin min zikiri ballan ma yazuqul azab yazuqu azab. Allah ya ce bar su, akwai lokaci zai zo za su ɗanɗani azabar Allah subhanahu wataala. Idan suka haɗu da azabar Allah to sun gane waye Allah. Ka san mutum bai gane girman Allah sai lokacin da ya haɗu da shi. Kamar da mutumin da bai taɓa shiga cikin hannun juju ba ya gano shari'a yadda take, yana ganin kamar ana wasa. To sai da ya zo gaban prokirar ana masa tambaya, sai ya gane ashe abin mai girma ne wallahi. In ma ba Allah ke aka gangara da shi, zai gane cewa ashe al'amarin azimun ne. To haka mutum bai gane girman Allah sai idan ya haɗu da Allah, sai gane cewa waye Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Allah ya ce am indahum khaza'inu rahmat rabbikal azizul wahhab. Tambayanin su ya annabi Muhammad, am indahum khaza'inu rahmat rabbik, shin ko taskokin rahamar Ubangiji ga tana a wajen su ne? Ko kuma taskan arziki da take wajen Allah, wanda shi Allah shi ke da komi, Allah ya mika finance a hannunsu ne? Domin da aka ce ana khaza'in ana nufin finance. To wai shin ko Allah ya mika finance a hannun su kafiran ne? A sai aka baka finance to an baka al'amari mai girma, kowa ya dama da kai. Duk wata minister a ƙasar nan tana dama da finance, ko ba ka ba ne? Duk wata minister tana dama da finance. Babban al'amari a rayuwa, daga cikin abin da ke tahe da jagorancin rayuwa akwai kuɗi ko? Shi yasa jagororin al'umma guda uku ne. Jagoran al'umma guda uku ne. Na farin malamai jagorori ne a cikin al'umma. Na biyu masu kuɗi jagorori ne. Na uku masu mulki. Wannan su ne al'umma baki ɗaya. In suka lalace kuma wallahi al'umma ta lalace. Idan malamai da masu kuɗi da masu mulki suka lalace, babu al'umma, wallahi ta lalace. To Allah ya kare wani malamanmu, ya kare wani masu kuɗi mu, kuma ya kare wani masu ikon mu. Idan masu kuɗi suka lalace ba kwanciyar hankali ba, ba za a more ba. Idan masu kuɗi suka lalace tashin hankali. Uwa uba idan malamai suka lalace, Allah ya sauƙi. To shine Allah yake cewa tambaye su ko taskar arziki yana wajensu. Illa indana khaza'inuhu, ba wani abu face taskarsa tana wajenmu. Lafiya taska ce, arziki ne ko? To lafiya tana wajen Allah. Wadata kala kala ce. Akwai wadata ta aba mutum kuɗi, akwai wadata ta abaka lafiya, akwai wadata ta abaka ƴaƴa, akwai wadata ta abaka kima cikin al'umma, ta kanta wadata ce. To Allah ce taskar komi yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa in zaka nema ka roki Allah kawai ka huta wallahi. Kada ka damu da sai an baka, roki Allah ya baka kawai. Domin shi Allah shine ke arzikawa. Ga hadisi a Tirmidhi, Annabi Muhammad yake faɗa a hadisul qudsi, Allah yake cewa da za a ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu fi sa'idin wahid fasa'aluni fa'ataitu kulli insanin mas'alatahu ma naqasa mimma indi shay'a illa kama yanqusu al-mikhyatu illa idza udkhila al-bahr. Annabi ce da za a ce mutanen farko da mutanen ƙarshe, aljannu da mutane, duk a taru wuri guda, Kowa ya zo ya gaya wa Allah iya abin da yake da buƙata. Kowa, dukkan kowa, tun farko har ƙarshe, aljannu da mutane, kowa ya zo ya yi audience da Allah, ya faɗa wa Allah, Allah ni abu guda, abu ga abin da nake buƙata. Har ka ji duk duniya baka da buƙatar komi, kuma kowa Allah ya ce mu ɗoka mu bashi bukatarsa. Allah ce wallahi irin abin da ke kawai wajenmu na taskar arziki ba zai rage ba. In ko abin zai rage, Allah ce misalinsa ka ɗauko allura ka sanya cikin teku, idan ka sa allura cikin teku ka tsamo ta, in ruwan su rage, Allah ce arzikinmu ma ya rage. Da duk abin da za ka roƙa, ka tsaya ka roƙi wani, wallahi roƙi Allah. La tas'alanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunai adam yaghdabu hina yas'alu. Yace la tas'ale bunai adama hajatan, kakka tambaye mutum buƙata, was'al alladhi abwabuhu la tughlaq, ka roƙi wanda ƙofofinsa ba sa liƙuwa, kullun suna buɗe. Allah shi ke baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, kuma bai gajiya, kuma yana jiran ka ce Allah ba ni ya baka. Baka ma roƙa ba ya baka, balantana ka roƙa. Baka roƙa Allah ba ya baka, balantana ka roƙa. Yace dan annabi Adam fa in kana roƙonsa hushi yake da kai, amma Allah in baka roƙonsa ya hushi lokacin yake hushi da kai. To shine Allah yake cewa ka tambaye su shin taskar arziki tana wajen su? Rahmat rabbikal aziz al-ghaffar al-wahhab, wanda yake mai yawan kyauta, mai yawan baiwa. Sai Allah ya ce
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Allah ya ce am lahum mulku samawati wal ard, shin tambaye su ko mulkin sama da ƙasa da abun da ke tsakanin sammai da ƙasai yana a hannunsu? Allah ce tambaya musu da suke ta kamba cikin al'amari suna yadda suke so, wai shin ko Allah ya danka musu mulkin sama ne da ƙasa da abin da yake tsakaninsu? Allah ce fala yartaqu fil asbab, in ko haka ne to su je a madakatin ne, su je a madakatin ne na hanyar sama da ƙasa, su sanya jami'an tsaro su ba su kariya. Jama'a sun isa? Allah ce wai tambaye su sama da ƙasa tasu ce suke mulkinta, ko kuma a'a abin da ke tsakanin sama da ƙasa suke mallakarsa? Allah ce in ko suna ganin suna da wani abu na kaso na mulki a cikin sama da ƙasa, Allah ce falyartaqu fil asbab, sama na da hanyoyi, to su je su kai jami'an tsaron su yi hukumar wannan hanyoyin. Jama'a sun iya? Babu wanda ke da wannan ko? Duk iya abunka ka buɗe wa mutum idanu a nan duk ƙasa kawai ne, a ƙasa ce sama baka da iya komi a cikinta wallahi. Eh, in Allah ya ga dama sai Allah ya turo abun da daga sama zai buge ka kuma a kasa yadda aka yi, a rasa nawa aka yi wallahi. Shi yasa wani lokaci masu mulki suna ba da mamaki, kaga mutum yana yadda yake so, wai ya manta kafin ya zo kujerar da yake zaune fa an yi mutane da yawa sun huce, kuma yadda aka suka huce fa ba wanda ake shawara da shi ya bar kujerar fa, babu wallahi. Kawai kowa kaga yake ganin kansa ya sabka, kuma wani ya zo ya ɗale ta. Amma kuma mutum ya zo yana ma Allah karan tsaye a cikin al'amuransa, har yana so ya shiga cikin gonar Allah. Tsayaran dai kawai ka cika amshi take cikinka da sauran abubuwa, bar shiga gonar Allah wallahi. In go ka shiga gonar Allah wallahi ba wanda ya sai karbo ka wallahi. Allah ya datar da mu. Shine Allah yake cewa falyar taqu fil asbab, wato su kama hanyoyin sammai, su je maga su juye da wani al'amari, su tsere rana ta daina fitowa ko kuma wata da sauran ababe. Sai Allah ya ce
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce jundun ma hunalika mahzum min al-ahzab, wata ƴar tawaga ce. Allah ce wata ƴar tawaga ce wadda a can Allah ya ce mahzumun, an halakar da su, an yi ire-iren wa'annan kafiran wanda Allah ya ce gaba ɗaya mun halakar da su. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, Allah ya ce wata ƴar tawaga ce. Su wannan kafiran a Makka duka su nawa ne? Wasu ƴan ƙwarorin al'umma ne. Allah ce hunalika mahzumun, an yi ire-iren su al-ahzabu a baya, tawagogin da Allah ce mun kama su, duk abin da suke takama na yanzu Allah ce wa'ancin sun fi su ji da shi, kuma sai Allah ya karyar da su. Shi yasa yanzu kakkai mamakin aka ce maka a zamanin baya an yi kuɗi wallahi. Allah ce duk kuɗin da ake a yanzu ake yake faɗa manzo Allah ma balagu mi'shar ma atainahum, bai kai ɗaya cikin goma abin da muka ba mutanen farko ba. A kasa dukiya ƙasa Ɗaya cikin 10 Allah ce abin da muka ba ku yanzu ba su bai kai shi ba wallahi. Abinda muka ba su ya alinka naku 10, in ji Allah. To in ma mulki ne, ai yanzu duka mulkin sai dai kai dan wani dan ɓangare ko? Yanzu ka dibi garin nan ma sai a ce maka komin ɗan ce da komin de, wani bai da hurumin shiga wata gona hori wani, wani kuma bakin region ce, daga region kita baka shiga Maradi. To shi ina ne Allah bai mulki? Ina ne, a ina ne Allah bai mulki? Babu. Za a ce wanga shugaban ƙasa na Niger ne kawai bakin Niger ne, wancan kuma daga Najeriya ne, shikenan. In ya gana wata ɓanna Niger bai iya hanawa, in ya gana wata ɓanna Najeriya bai iya hanawa. To amma shi Allah in ya ga dama wa'azi ne ko ina sai ya shi shi, ko ina sai Allah ya turo nashi wa'azin. Shi da Allah ce jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, wata yar tawaga ce wadda a baya an yi wasu tawagogi da Allah ya halakar. Sai Allah ya ce
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata kafin mutanen Makka su fara ƙaryatawa. Allah yana sassautawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya ɗauki abin da zafi, zuciyarsa tana ƙuna. Yanzu gashi ya zo da alkhairi, mutane kuma suna gudun wannan alkhairi, har annabi yake so ya sa kansa damuwa. Sai Allah ce kwantar da hankali ya kai annabi Muhammad. Kazzabat qablahum qaum nuh, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu kafin kai. Allah ya ce wa adun, haka adawa ma sun ƙaryata annabinsu. Allah ya ce wa fir'aun, haka ma fir'auna ya ƙaryata annabinsa. Allah ya ce zul autad, wanda yake ma'abuta turkuna. Masu ce me yasa aka suna masa ma'abuci turki? Me yasa aka suna masa ma'abuta turki? Suka ce yana in fir'auna zai mutum azaba a zamaninsa, to wasu turaka guda huɗu ne ke da kwai. Sai a kama hannunka na dama a ɗaure da wancan turki, na hagu a ɗaure da wancan turkin, ƙafa ma sai a ja, sai a yawan mutum da kasan ana yi ana soke rago, haka yake mutum, sai a jibga wa mutum azaba ta gidan gaba. To sai Allah ya kira shi da zul auta, da ma'abuci turaku. To kuma ai ya kai ƙarshen ko? Yanzu ina mulkin yake? Ya zan tarihi ko? Ka allam ya gana bil amsi, kamar ba a taɓa yin shi ba a duniya, kamar ba a taɓa yin shi ba a rayuwa. Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu. Wallahi rayuwa ne idan kana tuna cewa an yi wasu sun huci, kuma duk abin da kake takama da shi an yi mutane da sun fi ka iyawa. In imani ne wallahi an yi masu imani da sun fi ka kuma sun wuce. Ka ɗauki irin su Abubakar Siddiq, imani da ba a zance ko? Irin su ɗan Mas'ud, imani ba a zance, irin su ɗan Khattab, irin su Usman ɗan Affan, su Ali bin Abi Talib, su tsananin imani su tun duniya Allah ya ce an ba su cikin aljanna, an raba musu. Wallahi rabanta aka ta yi zamanin annabi, bonis aka ba su, an raba musu ita. To in kuma kahirci ne an yi ka iyawa, dan ne Fir'auna ya zo ko, ga Hamana, ga su Ƙaruna, duk an yi, ga irin su Abu Jahal, duk sun wuce. In kuma haƙuri ne ba kai da su annabi Ayyuba ba ko, an yi su sun haƙura, duk abin da kake takama da shi wallahi an wuce, an yi wanda sun fi ka sun wuce. To kai tabbata za ka yi? Ba za ka tabbata ba wallahi. To in za ka dinga tana wani Ibn Qayyim ya ce za ka sassauta wa kanka rayuwa, kuma zai sa ka mai da hankali ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa watan mutanen annabi Nuhu da Adawa da Fir'auna ma'abuci watan turkuna sun ta manzanninsu. Sai Allah ce wa samuda, da kuma samudawa, wa ashabal aika, wa samuda wa qaum lut, da mutanen annabi Lut, jama'ar annabi Lut, Allah ce sun ta Allah. Wa ashabal aika, da kuma ma'abuciya itace, mutanen annabi Shu'aib. Allah ce ula'ikal Ahzab, dukkanin su wa'annan tawagogi ne da an yi kuma sun wuce kuma an halakar da su. Jama'a mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu ko? Ina jin aya ba za su samu karatun ba, lokacin ya riga yayi. Abun da muka faɗi daidai ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Ubangiji muke roƙo da ya ba mu ikon hankaltuwa da abun da ake hankaltar da mu da shi, ya ba mu ikon wa'aztuwa da abun da Allah yake mana wa'azi da kansa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Wannan Ramadana da muke ciki, wata mai tarin albarka, duk alkhairan da Allah yake sada bayunsa, Allah ka sada mu da shi.
Ya Allah, ka sada mu duk alkhairin da kake sada bayinka da shi. Ya Allah, duk abin da zai zamanto tashi hankali da fitina a rayuwarmu da addininmu, Allah ka kare mu shi a rayuwa. Ya Allah, ka sanya albarka a rayuwarmu. Ya Allah, ka sanya albarka a karatunmu. Ya Allah, ka sanya albarka a iyalinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a matanmu. Ya Allah, ka sanya albarka a dukiyarmu. Ya Allah, ka sanya albarka a iliminmu. Ya Allah, ka sanya albarka a kasuwancinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a sana'o'inmu. Ya Allah, ka sanya albarka a rayuwa baki ɗaya. Ya Allah, ka jikan mahaifa ka gafarta musu a rayuwa. Ya Allah, ka sanya aljanna ce da mu da su kuma baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.